Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa masu girma da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar hisabi. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato dai shirin nan naku na Al'adkar, shiri da ke zuwa muku da bayanin addu'o'i daga cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani da kuma ingantattun hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani akan abin da ya shafi falalar yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun sha ji ana cewa a yi wa Annabi salati, salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To menene ma'anar salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa salatin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ɗaukaka darajarsa a koyaushe da ambatan matsayinsa da yabansa a cikin dandazon mala'iku. Salatin kuma da mala'iku suke yi da mutane ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ƙara roƙa masa matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ƙoƙarin yin tawassuli da ibadun da mutane suke yi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa musu, ya karɓa musu, su kuma samu ceton manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malamai suka ce wajibi ne sau ɗaya a rayuwar mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato alal aƙalli sau ɗaya ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a rayuwarka. Wannan shine na wajibin. Salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana daga cikin mafi falalar zikiri. Yaya ba zai zamto cikin mafi falalar zikiri ba, alhalin Allah subhanahu wa ta'ala da karan kansa ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya umarci mala'ikunsa da su yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan nan kuma ya umarci bayansa muminai da su yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Ahzab, yana cewa: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi." Lallai Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. "Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati a gare shi kuma ku yi sallama domin amintarwa a gare shi. Haka nan hadithi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ke cikin littafin Sahih Muslim. Manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: "Man salla alayya wahida," dukkanin wanda ya yi min salati guda ɗaya tak, "sallallahu alaihi biha ashran," Allah subhanahu wa ta'ala zai masa salati guda 10. Malamai suka ce in ma Allah subhanahu wa ta'ala zai ninninka masa lada ya zamto ladan salati guda 10, ko kuma ya zamto a zahirinsa cewa shi ma Allah zai yabe shi, ya ambace shi, ya ɗaga darajarsa a dandazon mala'iku da suke sama. Ya ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lalle salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da sigogi, ma'ana lafuza da ake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da su masu yawa, amma za mu takaita mu ambaci koda guda biyu ne a ciki. Wata rana sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sun zo zuwa gare shi suka ce: "Ya ma'aikin Allah, lalle fa Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu maka salati, to yaya za mu yi maka salatin?" Ma'ana a nan suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu lafuza da za su yi amfani da shi wajen yi masa salati. Shine suka ce: "Amarana Allah ta'ala an nusalli alayka." Lallai Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu yi maka salati, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah. "Fa kaifa nusalli alayk?" To yaya za mu yi maka salatin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jim kaɗan, ya yi shiru, har suka gwammace ina ma ba su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suna ganin kamar yayi fushi ne, kamar sun yi ba daidai ba. Can sai ya amsa musu da cewa: "Qulu," ku ce, ma'ana ya faɗa musu cewa ga yadda za su yi masa salati. Sai ya ce: "Qulu," ku ce: "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Ibrahim wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim. Akwai sigogi daban-daban na irin wannan hadisi da suka zo a cikin irin wannan salati, irin wannan lafazi da suka zo a cikin littafin Sahih Bukhari da sauran littafan hadisi, amma mun takaita akan wannan. Sannan in mutum zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, zai iya cewa: "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim," kamar yadda wannan aya ta yi umarni, ta ce: "Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima."
Saboda haka mutum zai iya cewa "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim", yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da wannan. Amma mafi falala shine mutum ya yi amfani da abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, salatin da ake kira salatu Ibrahimiyya kenan. Ya ƴan uwanmu, anan za mu dakata a kashi na farko dangane da bayanin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku tara a zuwa kashi na gaba domin jin guraren da za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati da kuma fa'ida da amfanin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.